Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Binta Garba Sale Novels TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Hidaya, wanda Khalisat Haidar ta rubuta mana shi. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Hidaya kashi na 57. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da na sani da ban dage da addu'a Allah ya sake haɗa ni da Aliyu a nan duniya ba. Da na sani da ban dinga wannan addu'a ba, don gashi ban masa adalci ba, ban ma kaina adalci ba. Had I know, addu'a ta gare sa a koda yaushe shine Allah ya haɗa mu a Darussalam, ba a nan duniya ba. Amira ta fashe da kuka. Ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mami, ya aka yi kika san yayanmu ne? How is that even possible?" Buɗe ƙofar ɗakin aka yi, Dinar ta shigo. Tsaye ta yi bakin ƙofar tana kallon su da mamaki, can ta ƙaraso ta ce, "Me ya faru, mami?" Jin mami ta ki cewa komai, Dina ta zauna kusa da Amir ta ce, "Ummi Hanan, me ke faruwa?" Amira ta sakar mata kuka ta ce, "Wai kin ji mutumin nan yayanmu ne, yayanmu ne, in ji mami." Zaro ido Dinar ta yi ta ce, "Yayanmu kuma? Wane mutumin a ciki? Yayanmu kamar yaya?" Miƙewa mami ta yi ta tafi ban ɗaki ta wanke fuskarta, ta dawo ɗakin ta ɗebi tissue papers da ke gaban mirror ɗinta ta nufi ƙofa. Duk suka bi ta da kallo har ta fita waje. Dinar na kallon Amira cike da confusion ta ce, "How is that? Me haɗin mu da kidnapper za a ce yayanmu ne? Yayanmu ta ina kuma?" Amira ta buɗe hannu alamar bata sani ba, hawaye na sauka idonta. Dina ta ce, "Oh my God, I don't understand this." Amira dai ba bakin magana. Dina ta miƙe daga ƙarshe ta kamo hannunta ta ce, "Mu koma falon." Zaune suka tadda mami a position ɗinta a falon. Abba na kallon ta ganin yadda ta yi wani sanyi har sannan tana hawaye sosai ya ce, "Are you okay, Rahina?" Mami ta gyaɗa masa kai cike da ƙarfin hali ta ce, "Sure." Abba na kallon Zayya ya ce, "Go on, please." Zayya ya ce, "Tun daga primary school har junior secondary school, position ɗin Khalil was always first, kuma har ya gama JSS 3 ba a taɓa fita operation da shi ba. Iyaka dai ana training tare da shi a cikin gida every weekend. Tun yana shekara 15 ya zama perfect wajen operating ɗin bindiga kowane iri ne. A sannan Army oganmu na yanzu kaɗai ne ya yi supporting zuwan Khalil makaranta, don Oga Saminu na ganin zuwansa makaranta ba zai sa ya samu skill ɗin sana'ar ba. Sannan a koda yaushe zai iya bijire mana ko ya tona mana asiri wata rana in har yana mingling da innocent soul. Oga Bala aka sa ya kai maganar Khalil wajen mutumin da ke bamu asirin da ke taimakon mu samun nasara da ci gaba a harkar. Yayi duba kan Khalil nan ya sanar cewa a barsa ya yi karatun, karatunsa na da amfani gare mu sosai a gaba, sannan za a samu ci gaba ba na wasa ba idan ana tare da Khalil, amma zai yi aiki akan lamarin don ya ga Khalil na da taurin kai kuma ba shi da tsoro. Wannan shine dalilin da yasa Oga Saminu ya samu ƙwarin gwiwa ci gaba da biya ma Khalil kuɗin makaranta. A hakan kuma yana ƙara basa training, don kullum sai ya yanke masa amount da zai dawo da shi gida daga makaranta ta kowane mean. Makaranta ce mai tsada yake zuwa a time ɗin. Tunda suka fara haka da Oga Saminu, ba a yi ranar da Khalil zai dawo ba tare da exact amount ɗin da Oga Saminu ya yankar masa ba. He was going it perfectly don ba a taɓa kama sa ba. First operation ɗin da aka fara fita da Khalil yana SS1, gidan ɗaya daga classmate ɗinsa wanda mahaifinsa shahararren mai kuɗi ne aka sa Khalil ya yi leading zuwa gidan. Kisan farko da kuma aka fara yi gaban Khalil kenan. Don nan take Oga Saminu ya kashe yaron ganin ya gane Khalil duk da mask da ke sanye a fuskarsa. Khalil ya ɗauke idonsa da suka sauya launi daga kallon Zayyad, kamar yadda duk occupant ɗin falon ke kallon Zayyad ɗin. Mami dai sauraron sa kawai take tana goge hawayen da ya yanke mata da tissue. Abba ya kalle ta don sai ya ga wannan kukan da take ya wuce na tausayi. Shirem ma ya kasa gane kan kukan mami. This is not something that really happening a duniya. Hakan na faruwa sosai a duniya. Zayyad ya sauke ajiyar zuciya ce, "I think Khalil zai ci gaba daga inda na tsaya, don na san Shi kansa bai mance operation ɗin farko da ya fita ba. Abba na kallon Khalil da ya yi nisa tunanin da yake, shi bai taɓa tunanin haka labarinsa yake daga farko ba. Bai taɓa imagining cewar wasa aka yi da iyayensa ba. Zuciyarsa ya ji yana masa zafi sosai, ya lumshe ido ya buɗe a hankali. Abba ya ce, "Go on, Khalil." Junaid ya tafi gun Mami daga inda yake tsaye, ya ɗan duka bayanta, ya dafa kujerar da take zaune, murya can ƙasa da damuwa ya ce, "Are you okay, Mami?" Mami ta gyaɗa masa kai a hankali, still wiping away her tears, ta ce, "Sure." Miƙewa ya koma inda yake tsaye yana duban Khalil. Har a lokacin nan Farida da Hidaya na bakin step a tsaye. Jikin Hidaya ya yi sanyi ba kaɗan ba, sai kallon Khalil take. A hankali ta zauna nan bakin step ɗin, zuciyarta gaba ɗaya babu daɗi. Bayan few seconds jin Khalil ya yi shiru, Abba ya ce, "Muna sauraron ka." Khalil ya sauke kansa ƙasa, hawayen da ke maƙale idonsa ya sauko. Daga Dinar har Amira kallonsa suke, kowannensu gabanta na faɗuwa. Cikin sanyin murya Khalil ya ce, "Ban taɓa sha'awar sana'ar da ubannin gidana ke yi ba. Na taso cikin mutanen da babu tsoron Allah, babu imani, babu tausayi a tare da su. It took me sometimes kafin in gane babu haɗina da Oga Arne, 'cause he always act just as a father to me. A nan na ji ina son sanin su waye iyayena bayan na gano ogana ba ubana ba ne. Na damu ina son sanin mahaifana, amma no one is wishing to say even a little to me about them. Kullum da tunanin babata nake kwana nake tashi bayan na mallaki hankalina. Nakan daɗe ina nazarin me yasa ta yarda ta yi abandoning ɗina ga mutanen da ba su da tsoron Allah." Ya rufe fuskarsa da tafin hannunsa. Hawaye masu zafi na zubo masa. Mami could not control herself anymore. Ta sakar masu kuka a falon, sai dai bata ce komai ba. Abba dai sai kallonta yake. Hidaya ta haɗe kanta da gwiwa. Ganin ta kasa haɗe nata kukan, ta fashe da kuka sosai. Tana jin tausayin Khalil har ranta. Khalil ya fi minti ɗaya bai ce komai ba. Abba ya ce, "Ka ci gaba, Khalil." Cikin raunin murya Khalil ya ce, "But I'm still wishing to meet with her some days. That is my biggest wish in life now. Ni na san dalilin tunaninta da irin rayuwar da na tsinci kaina, babu mai faɗa min gaskiya ko mai hana ni mugun abin da nake yi. Ya sa ciwon zuciya ya kama ni. Su kuma waɗanda suka kashe mahaifina." Girgiza kai kawai yayi, ya ɗan yi murmushin ƙarfin hali. Bayan few seconds cikin sanyin murya ya ce, "I don't want to say all what I person thought being a full-time thug. Duk da kasancewar mai laifi sosai wajen Ubangijina, ban yada addinina ba. I value it above everything till today. Bana barin lokacin sallah ya wuce ni, bana kuma wasa da tashin dare da azumi. Sannan ni ɗin mai tausayi ne ga victims ɗinmu. Kowa ya sani ban taɓa kisa ba. Duk sadda aka yi kuma sai hankalina ya tashi, amma hakan ba zai sa in ƙi fita operation da su ba. Washe gari kwas sai da ni suke ganin saboda sai da ni suke ganin daidai a komansu. A lokacin ma fashi ake ba kidnapping ba. A kullum addu'a ta shine Allah ya kawo ƙarshen rayuwata da mutanen nan. Sau da yawa nakan yi attempting guduwa, but bana iya kwana 2 zan dawo gare su. Dalilin da har yanzu na rasa ganewa, sai in ji without being part of them kamar ba zan iya zaman duniyar ba. I was sponsored by them to the university where I studied architecture. A nan ne kuma na samu ne karatun addini don I was free from them. Sai dai duk weekend akwai operation da ni. After my degree da ɗaya daga oganmu ya dage sai na koma na yi criminology don course ɗin zai ƙara taimakon mu wajen harkar mu, which I did. Everything was moving smoothly for us until 5 years oga na dawo daga UK. Na tafi inda ake ajiye kidnapping victims a daji. Usually idan ina nan dama responsibility ɗin feeding ɗin victims ɗinmu ni ake bamawa. A ranar na shiga inda victim ɗin suke ina ba su bread, a nan na ga Hidaya. Bayan na fita nake tambayar colleagues ɗina daga ina aka yi kidnapping ɗinta, seeing that she is blind. Sai suke ce mani She was not kidnapping. Oga Salihu ne zai sayar ma wasu 'yan siyasa part ɗin yara. An siyar da na ɗaya, saura su biyu, a ranar ma za a kashe wata cikinsu. Ba sabon abu ba ne wannan gun oganninmu na kashe yara. Sau da yawa such cases kan tsaya min a rai ya dame ni. Had it been I had the opportunity da zan kwashe duka su biyun a lokacin, amma sai na ɗauke Hidaya kaɗai saboda ailment ɗinta, na fitar da ita bakin gari na ajiye ta na wucewa ta, saboda hakan kaɗai zan iya yi mata. Ya ɗan yi shiru sannan ya ci gaba kansa a ƙasa. Bayan shekaru 2 na sake haɗuwa da Hidaya. Abba ya sauke wani ajiyar zuciya. Bayan few seconds ya ce, "Yanzu a ina kuke da zama gaba ɗaya in particular?" Khalil ya kalli Zayyad sannan ya ce, "Kowa na da gidansa, sai idan akwai wani operation ne ake haɗuwa a wani gida." Abba ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Abba ya kalli Zayyad ya ce, "Yanzu shi wannan mutumin ya ɗauke sa daga gun mahaifiyarsa bayan ya kashe mahaifinsa yana nan?" Zayyad ya girgiza kai ya ce, "Duk sun rasu. Oga Saminu ya mutu 7 years ago. Oga Salihu an harbe sa a wani operation that same year." Abba ya ce, "Yanzu ku nawa kuka rage a harkar?" Zayyad ya ce, "Muna da yawa, oganninmu a yanzu uku ne zuwa huɗu." Abba ya girgiza kai ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Shirem dai kansa na ƙasa yana nazarin labarin Khalil. Mamin kuma ta dafa kanta da ya yi mata nauyi. Cikin sanyin murya Khalil ya ce, "Meeting with Hidaya sai na samu courage ɗin dinga bijire masu. Na ji bana shakkar su, nake jin kuma zan iya barin su ko ma me zai faru ya faru. Da suka ga hakan shine suka yi blackmailing ɗina, suka je suka kidnapping mami and they ordering me to act as though ni ne na sa a yi kidnapping ɗinta, don sun san hakan kaɗai ne zai raba ni da ita da duk wani ahalinta. Idan ban yi yanda suka ce ba, na san za su yi harming ɗinta, shi yasa ne haka." Shirem na kallon sa ya ce, "Ya address ɗin gidan da kuke zaune gaba ɗaya?" Khalil ya ɗan yi shiru sai kuma ya gaya masa. Abba ya kalli Zayyad ya ce, "Kai kuma me ya shigar da kai harkar?" Zayyad ya ce, "Ina almajiranci suka ɗauke ni suka sani a harkar." Girgiza kai kawai Abba ya shiru ne ya biyo baya a falon. Can mami ta miƙe ta yi excusing kanta ta koma sama da sama. Ba a ɗau lokaci ba sai ga ta ta dawo. Cikin disashewar murya ta ce, "I have a story to tell." Kowa na falon kallon ta yake. Abba ya ce, "Muna sauraron ki, barista." Mami ta shiru, wasu sababbin hawaye suka zubo idanunta, ta goge da tissue, sannan cikin sanyin murya ta ce, "Shekaru 33 da suka wuce muna zaune tare da mai gidana na farko Alhaji Usman. Misalin ƙarfe 9 na dare ya dawo daga wani business ɗinsa da ya yi a kudu, yana cin abinci. Shekarunmu 5 da aure a lokacin, ɗanmu ɗaya. Hira muke yana cin abincin muka ji kamar ƙaran harbi a tsakar gida. Miƙewa ya bai kai ga isa bakin ƙofa ba aka turo ƙofar, wasu mutane su biyar suka shigo, ko wannan su fuskarsa a rufe. Na tsorata sosai, na jawo ɗana na rungume jikina ina salati. Mai gidana bai ce masu uffan ba, ya tafi ɗaki da sauri ya ɗauko masu jakar kuɗin da ya dawo da shi daga tafiyar, ya dire masu ya ce su yi haƙuri, gashi nan su ɗauka su tafi. Ɗaya daga cikinsu ya buge kansa da bindiga. Su uku suka shige ɗaki, biyu kuma na daga bakin ƙofa. Sai da suka juya ɗakin gaba ɗaya suka kwashe duk zinarai na da wasu kuɗaɗen da suka gani sannan suka fito. Daga ni har mai gidan da ke duƙe kusa da mu babu wanda ya ce musu komai. Ɗaya daga cikinsu ya zo ya same sa ya ce, "Motar safa?" Mai gidana ya ce shi baya hawa mota. Bai rufe baki ba mutumin nan ya harbe sa a kai. Kowa na falon kallon mami yake da mamaki. Sai a sannan Junaid ya shiga nazarin labarin Khalil sosai, ya dinga kallon sa. Wannan labarin da mami ke ba da yanzu ya san da shi shekara masu yawa masu yawa, ƙaninsa ne kawai ba su sani ba. Khalil sai kallon mami yake ko kiftawa babu. Hawaye na sauka idon mami a saye ta ce, a nan take ɗansa da ke jikina ganin abin da suka yi mahaifinsa ya miƙe ya tafi ɗaki da gudu, ya ɗauko bindigar wasansa har biyu, ya fito a guje yana nuna masu. Ganin haka ɗaya daga cikinsu zai harbe sa aka hana sa. Wannan ranar shine rana na ƙarshe na ganin mijina da ɗana. Har lahira suka kashe min mijina.
Suka kuma tafi da ɗana Aliyu. Miƙewa Abba ya yana kallon Mami with shock. Shirem ma could not stop looking at her with shock. Kuka sosai Mami take da ta sauko ƙasa ta ce, "Ni na san so da tausayi da nake yi ma wannan bawan Allah a cikin ƙanƙanin lokaci da haɗuwarmu ba a banza ba ne. There is something I could not understand. He behaved like my blood. Ina kuma jin sa har raina." Zayyad banda zara ido babu abin da yake. Mami ta ajiye hotuna biyu tana kallon Zayyad da ya miƙe da sauri. Ya ɗau hoton yana kallo, sannan ya kalli Khalil ya ce, "Wallahi shine wannan, shi aka kawo cikinmu shekaru masu yawa da suka wuce." Miƙewa Shirem ya yi, Abba ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Hawaye ya kawo idon Junaid da ya kasa daina kallon Khalil da ke ta kallon Mami kamar wanda aka dasa a wajen. A hankali Khalil ya buɗe idonsa ya shiga bin inda yake kwance da kallo. Shiram ne zaune kan kujera daga gefensa yana danna waya. Shiram ya ɗaga kai yana kallon sa ya ce, "How are you feeling?" Miƙewa zaune Khalil yana sake bin ɗakin da ya yi masa kama da ward ɗin asibiti da kallo. Shiram ya miƙe tsaye ya ce, "You need something?" Khalil ya ce, "Why am I here?" Shiram dai kallon sa yake bai ce komai ba. Aka buɗe ƙofar ward ɗin, Junaid ya shigo. Ganin Khalil zaune ya nufe sa ya ce, "Ya jikin?" Khalil ya shiru duk da yana jin ciwon sosai a ƙirjinsa, amma ƙoƙarin sanya tuno abin da ya faru yake, but he could not arrive at the anything. Can kuma ya kalli agogon da ke nuna 9 saura, ya kalli window ya gane 9 na dare ne. Sake kallon su Junaid ya a hankali ya ce, "Why am here?" Junaid ya kwantar da murya ya ce, "You were sick." Zayyad ne ya shigo ward ɗin da sallama. Khalil sai kallon sa yake har ya nufo gadon da yake zaune. Zayyad ya ce, "Are you better now?" Khalil ya ce, "I think so, but me ya faru?" Zayyad ce, "Dan idan ka ganka kwance a asibiti ai ba sai ka tambayi me ya faru ba. You just have to understand that cutar ka ce ta tashi." Khalil ya ce, "Na sani, amma baya tashi without cause." Yana kallon sa ya faɗi haka. Zayyad ya murmushi ya ce, "Ka samu lafiya shi yasa kake questioning ɗin mu haka. You have been unconscious tun 12 na rana har zuwa 9 na dare. Do you mind a cup of tea?" A hankali Khalil ya ce, "Meaning I have missing Juma'at prayer." Zayyad ya gyaɗa masa kai ya ce, "Kayi a asibiti." Junaid ya ƙarasa gun flask da cup da ke ajiye ward ɗin ya shiga haɗa ma Khalil shayi. Walking slowly Shram ya nufi ƙofa ya fita daga ward ɗin. Ba a kuma ɗau lokaci ba sai gashi ya dawo tare da wani likita. Khalil bai iya ya sha shayin ba da Junaid ya haɗa masa mara zafi ba, duk da yana jin yunwa sosai kuma yake jin zuciyarsa na masa azaba, kawai daurewa yake don idan ana sabo da ciwo ya ci a ce ya saba da wannan ciwon. Duk effort ɗinsa na son tuna abin da ya faru ya kasa tuna komai. Iyaka dai ya tuna shi da Zayyad sun fita daga gida da safe kuma gidan su Junaid suka tafi. Zayyad ya ajiye masa fruit salad a gabansa ganin ya ƙi shan shayin. A hankali Khalil ya ce, "An jima zan sha, I am not feeling okay." Ɗauke fruit ɗin Zayyad ya yi, Khalil ya koma ya kwanta bayan ya sha magungunan da likitan ya fita ya basa. Bayan ya sha magungunan da likitan da ya fita da ya basa. Nan da nan kuma bacci ya sake ɗauke sa. Sai kusan 11 na dare Shuraim ya bar asibitin. Junaid da Zayyad kuma suka kwana tare da Khalil. Karfe 11 na safe Khalil ya sake farkawa tun bayan tashin da ya yi da asuba ya yi wanka, sallah ma a ɗaki ya yi duk da ya yi niyyar fita masallaci amma ya kasa. Bin ward ɗin ya dinga yi da kallo ganin mutane sun kusa shidda a ɗakin. Ya miƙe zaune da ƙyar, Abba ya rufe sai ya ce, "Ya jikin Khalil?" Ya ce, "Na ji sauƙi, na kwana." Abba ya ce, "Lafiya lau, no pain?" Khalil ya gyaɗa masa kai. Baffa Junaid ma ya ƙara masa sannu. Abba ya fita ward ɗin tare da sauran mutanen da ke ciki. Bayan few minutes Khalil na kallon Junaid ya ce, "Zayyad fa?" Junaid zai yi magana aka buɗe ƙofa ward ɗin, Mami ta shigo tare da Hidaya da su Dinar riƙe da basket ɗin abinci. Kallonta kawai Khalil ke yi without blinking Mami banda tunda ta kalle sa sau ɗaya bata sake barin sun haɗa ido ba. Ta ƙaraso ta tsaya daga kusa da window, shi dai kallonta kawai yake. Hidaya ta nufe sa ta tsaya daga gefen gadon tana kallon sa, a hankali ta ce, "Ya jikin ya Khalil?" Sai a sannan ya kalle ta ya ɗan yi murmushi ce, "Na ji sauƙi." Su Dinar da Farida ma duk suka gaishe sa. Kowace ta kasa ƙarasowa kusa da gadon. Ya ce ya yake? Ya amsa ba tare da ya yarda ya kalle su ba.
Kallon Mami ya kuma yi, cikin sanyin murya ce, "How are you feeling now?" Cikin sanyin murya ta ce, "How are you feeling now?" A hankali ya ce, "Na ji sauƙi, ina kwana?" Ta ce, "Lafiya lau, Allah ya baka lafiya." Daga haka ta nufi ƙofa ta fita daga ward ɗin. Shi dai Khalil kallonta yake har ta fita. Can ya juya ya kalli su Dinar. Juya duk suka yi kamar haɗin baki suka fita daga ward ɗin gaba ɗaya. Hidaya ta bi su da kallo, haka ma Junaid. Miƙewa Junaid ya yi ya bi bayan su. Hidaya ta juya a hankali ta kalli Khalil. Hawaye ta gani makale a idonsa. Da damuwa ta ce, "No, kaga baka da lafiya, please do not stress yourself." Cikin sanyin murya ya ce, "Are they afraid of me?" Hidaya na kallonsa ta ce, "No, they are not. Why will they be? Kawai suna tausayin ka ne sosai." Ya girgiza mata kai ya ce, "No, they are." Da mayafin jikinta ta shiga goge masa idonsa ta ce, "A'a, ba tsoron ka suke ba. Duka suna tausayin ka ne. They are feeling your pain." Shiru yayi yana kallonta. Ta sakar masa murmushin ƙarfin hali ta ce, ya ta sakar masa murmushin ƙarfin hali. Ya sauke idonsa cikin raunin murya ya ce, "Yanzu Mami ce mahaifiyata?" Wani murmushi ta kuma yi masa, ta gyaɗa masa kai tana ƙoƙarin ɓoye nata hawayen ta ce, "I'm glad you are returning with your family. Even though ba su san ka ba, baka san su ba. They are all very happy to have you back in their midst much." Kamo hannunta ya ce, "Meeting you is something I will never forget till death, Hidaya. Ban taimake ki shekarun baya don in sake haɗuwa da ke ba." Murmushi kawai Hidayan ke yi ta ce, "Destiny, Allah ya riga da ya rubuta a dalilin ka zan haɗu da iyayena. A dalil zan haɗu da iyayena, kai ma kuma ta dalili na za ka yi reuniting da family ɗinka." Murmushi yayi shi ma yana gyaɗa mata kai har ranta ta ji daɗin murmushin da ya yi. Lokaci ɗaya kuma ta ga murmushin ya yi fading. A hankali ta ce, "Are you okay?" Ya sauke idonsa ya ce, "You know that." Ta girgiza masa kai ya ce, "Ina tsoron kada family ɗinki su raba mu after knowing who I am." A sanyaye ta ce, "No one is separating us, insha Allah." Ya girgiza kai ya ce, "Babu wanda zai so ‘yarsa ta yi mu'amala da thug." Da damuwa ta ce, "You are not a thug. Insha Allah babu kai babu mutanen nan daga yanzu." Shiru yana kallon ta ta ce, "Yes, you have nothing to do with them and justice shall prevail. Shall prevail." Buɗe ƙofar ward ɗin aka yi, duk suka juya. Shirem ya shigo da sallama. Kallo ɗaya ya masu ya ɗauke kai. Ya ƙaraso ciki ya ajiye leda hannunsa ya kalli Khalil da ke kallonsa ya ce, "How are you feeling now?" Khalil ya ce, "Alhamdulillah, na ji sauƙi sosai." Shirem ya ce, "Allah ya ƙara lafiya." Khalil ya amsa da amin. "Thank you." Hidaya ta ɗan kalli Shirem ta ce, "Ina yini ya Shirem?" Ba tare da ya kalle ta ba ya amsa da lafiya lau. To masu sauraro, duka duka ina ga a nan zan dakata. Sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu lafiya. Masu sauraro.